A wata wannan zauren majalisa. Mai girma shugaban majalisa, na tashi ne domin gabatar da kuduri na gaggawa akan abin da yake faruwa a wannan jiha ta mai albarka akan gidan jaridar nan na Daily Nigeria. Ina neman goyon.
Domin a matakin da muke ciki a yau a jihar Kano, na tabbata al'umma za su so su ji, musamman majalisar dokokin jihar Kano, me ta yi. Shin za ta zauna ta naɗe hannunta ta yi shiru don wani al'amari ya shafi gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano, kuma musamman gwamnan da yake cikin jam'iyyar APC, jam'iyyar mu ɗaya, ko kuwa majalisa za ta yi abin da ya dace na bincikar wannan al'amari, ta bi ƙa'ida na bincike, ta tabbatar da sahihanci na gaskiyar al'amari, ko akasin haka? Irin waɗannan abubuwa suna faruwa ne, girma sifika, daban-daban daban-daban. Ko kwanan nan hakan ta kasance akan mai martaba sarki, wanda a kafafen yada labarai wasu suka shiga suka ce sun yi haka don ɓatanci da sharri ga mai martaba sarki da wasu manyan mutane a cikin faɗin Najeriya. Haka kuma ta faru akan wasu manyan wanda aka tabbatar da wannan abu ya faru, har suka rasa wasu kujerunsu ko matsayansu, domin abin ya zama ba ƙarya ba ne. To ni na goyon bayan a yi bincike tsakani da Allah a cikin wannan al'amari, a tabbatar da gaskiya, domin al'ummar jihar Kano mandate ɗinsu, musamman na haƙoƙi na al'umma, a hannun majalisar dokokin jihar Kano yake. Hatta shi kansa gwamnan, cikin ɗinsa a kan majalisar dokokin jihar Kano yake, wanda za ta iya bincikarsa, kuma ta tabbatar da yana da laifi, a ɗauki mataki na hukunci da ya dace a kansa.
Kuma wannan kwamiti zai ƙunshi kamar mutum bakwai, wanda na farko akwai wani mai faɗa a birni, shugaban masu zuwa da wannan majalisa kuma wakilin ƙaramar hukumar birni a wannan gari da albarka, wanda shi ne portfolio a matsayin shugaban wanda zai shugabanci wannan kwamiti. Na biyu akwai wani da bara a mutum madari, wakilin ƙaramar hukumar Wara kuma gudanar da majalisar dokokin jihar Kano, zai zama memba a wannan kwamiti. Na uku akwai wani da ayyuka da barabiri, wakilin ƙaramar hukumar Kano ko mataimakin gudanar da majalisa, shi ma zai zama memba a wannan kwamiti. Na huɗu akwai wani da Zubairu Haka Masu, wakilin ƙaramar hukumar Sumaila, shi ma zai zama memba a wannan kwamiti. Na biyar akwai wani da Garba a Garbai, wakilin Kunci da Ɗanyawa, shi ma zai zama memba a wannan kwamiti. Na shida akwai wani Abubakar Kwana Ladima, wakilin ƙaramar hukumar Bebeji, zai zama wakili a wannan kwamiti.